Wannan zance in mun gaya musu ma, 'yan Najeriya ba ɗoka za su yi ba. Ai kun gani shugaban sojoji na da da yanzu na ga shine an kamar ga ministre de la défense ko wane ne, Musa Christopher Musa, ke yi a sa bango tsakankanin Najeriya da Niger. Sai ni na dibi kaina na ce wanga mutum ya san tarihi ko?
Bai sani.
Wa a yi bango, a yi katanga mai raba Niger da Najeriya. Na ce wanga mutum bai san tarihi ba, ko wanda Allah ya ɓadda ya ɓadda shi ne.
Kwarai kuwa.
In ba haka nan ba, duk 'yan hijirar Najeriya da ke gudu, ina ne suke shigowa?
Niger.
Har Yamai.
Hanya mai suke zuwa.
Sun zamna Difa, suna cikin Difa har yau. Sun zo Zinder.
Sun zo Maraɗi.
Sun zo Maraɗi, sun zo dajin Maraɗi, su Gidan Rumji, su ina da ina ne. Sun zo Tawa, sun zo Yamai. Yamai ɗin ga kwanaki baka ga kucece kucecen da an kai bisan shi ba. Na ce to shi yana lisahi ko in ya sa katanga, ina ne 'yan gudun hijirar za su? Saboda Allah, sojansu can ɓangaren Borno, ni na yi zama can, na ce muku ba wani jita ba ne, yalla shi in bai taba tahiya da kafa ba ta kilo 20, 30, ni na cayi 40, 50, ba ɗaya rana ba. Na kai wani wuri ina cikin daji wata 2. Sojansu in za su relève, kamar wanga soja in sun yi wata 6 ko shekara, za a sake su.
za a sake
In sun taso cikin Borno, ta Gaidam suke zuwa, su zo Mai Nasarowa, daga Mai Nasarowa su zo Difa, daga Difa su ta yi Kabalewa, da Kabalewa sai su yi Bosso. Yanzu sai sun kai Bosso sai su ƙetar Komadugu su je Malam Fatori da kewaye.
Ba su iya ratso Najeriya.
Ba su iya ratsa Najeriya, duk bai yi kilo 100 ba.
Amma ba su iya.
Ni na sha yin shi, bai yi kilo 100 ba, amma ba su zuwa da Masaka, ba su tashi su je Malam Fatori, bai yiwuwa. To sai sun shigo ta Nijar. To kuma shi ya ce duka hatsari cikin Nijar yake. To yaya ne ku 'yan hijirarku da sojawanku duka cikin Nijar suke su samu mahauka, kuma ka ce ƙasar da bata da kwanciyar hankali ita ce Nijar, ƙasa mai hatsari ita ce Nijar, sai ka sa bango ka raba Nijar da Najeriya? Na ce ya tayya dibi tarihi. Yaƙin Biyafara 1967, Nijeriya ne, ba Nijar ba ta yi shi. Nijar gudunmawa ta kai ma Najeriya har dubu da ɗari.